Mutuncinsa. To wallahi summa tallahi, in za a bi tarihin Najeriya, ahli sunna fara musu wannan akai, ba su san wannan abin ba. Shi yasa a sahunmu na farko ba za ka samu irin wannan ba. Yanzu ka ga abin da Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, kaset ɗinsa da aka fito yake faɗa, ya ce shehu sai ya ce mun kaza, ya ce mun kaza, ya ce amma ya zan yi ni irama? Wannan ita ce tarbiyyar mu. Da haka abin da yake bani mamaki shine waɗanda suke zakalkalewa sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba wai yin kazan shine ka huce ba. Yanzu idan ka ce za ka yi wa Malam Baffa Hotoro kaza ko kaza ko kaza, akwai wanda ba za ka iya masa ba. Yanzu in wani daga Nijar ya rama zagin fa, shi ma za ka tsallaka can? In wani daga Amerika ya ramo zagin fa, shi ma za ka kamo shi? To ba a yi maganin matsalar ba. In so ake a yi maganin matsalar bisa ga adalci, waɗanda suke abin nan namu na kusa na Najeriya a jawo kunnensu. Kuma kun ga dai lokacin da suka yi mana wannan bikin, ba wani daga cikin malamansu da ya tsawatar musu, babu shi. Amma mu a malaman ahli sunna akwai wanda suka yi me? Suka tsawatar, suka ce ba haka ake ba, wannan ba koyar mu bace, ba daidai bane, ko ba haka ba? Sun yi haka ne fa dan a zauna lafiya, ba dan tsoro ba. Cikin malaman mu akwai wanda suka yi takanas ta Kano suka je ta'aziyya, kai wasu ma har jana'iza, ko wai dan me? Dan a zauna lafiya, ba tsoro. In suka ce ba za su je ba, sai me? Amma kuma duk da haka ba a yi musu kara ba fa. Sun je jana'izar, ana a ta'aziyyar kuma fa aka ce 'yan shegu ne, ana haihuwarsu da ƙin annabi. Dan Allah, ina dattako a cikin wannan abu? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba wanda zai tsawatar da wannan abun? Ba wanda zai hana wannan abun? Abun bai dace ba a hankali, bai dace ba a ilimi, bai dace ba.